Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. A wannan bidiyo ɗin yanzu zan yi nuna yadda mutum zai yi staking na RENEC a cikin RENEC wallet da ya yi creating a kwanakin baya. In kuma mutum bai creating ba ma, akwai link ɗin zan bar shi a cikin bayani na wannan bidiyo ɗin yadda za a ga yadda ake buɗewa. Saboda haka yanzu ga mu a cikin Remitano app, wanda yana da bambanci da wallet kamar yadda kowa ya sani. So yanzu za ka fara zuwa ka ɗauko wallet address ɗinka ne first. Za ka buɗe wallet ɗin da ka buɗe a cikin browser ɗinka, wadda za ka saka, za ka shigar da password ɗinka da farko as usual. Bayan ka shigar da password ɗinka ta buɗe ma, sai kuma ka ɗauki address ɗin wallet ɗin. Akwai send, akwai receive. To receive za mu taɓa. In muka taɓa receive, shine zai buɗe mana address ɗin wallet ɗin wanda yake unique. Sai mu taɓa copy. Bayan mun taɓa copy, za mu dawo kan ainihin Remitano exchange ɗinmu, ko kuma Remitano app kenan. Sai mu ce bara mu je mu withdrawal. A yanzu haka akwai unlock balance da nake da su. Zan je na taɓa withdrawal, inda za a bani gurin da zan saka wallet address. A nan gurin in kuka lura, coin wallet zan tura, wato Remitano coin wallet kenan. A nan kuma zan saka address ɗinta. Ina da save address, to amma zan yi ƙoƙari. Wannan shine address ɗin wallet ɗin namu wanda na je na kwafo. Idan baka ga naka ya fito ba, za ka danne ɗan filin ne sai ka paste, Control V kenan, ko kuma kai paste. So yanzu gashi nan, ina fatan ana kallo. Abin da suka ce, akwai charges na 0.0005 RENEC, wanda na ce na yadda. A yanzu haka available wanda zan iya transfer shine 0.7, wanda zai je tunda charges ɗin bai huce adadin abin da nake da shi ba. So yanzu zan danna maximum, ma'ana zan tura shi gaba ɗaya zuwa wallet kenan. Sai in danna submit. Zai buɗe min inda zai nuna min address ɗina ya yi daidai ko bai yi ba, wanda yanzu na tabbatar masa da cewa farkon address ya fara da wannan, ƙarshensa ya ƙare da wannan. So wannan yana da kyau mutum ya kiyaye da shi, wanda zan yi confirming first. So bayan na yi confirming, suna gaya min za su tura wallet mai wannan address ɗin wannan amount ɗin na RENEC 0.7, sai kuma charges ɗin su ne ga su, wanda zan ce withdraw. Yanzu zai kai ni inda zai tambayi izini na Google Authenticator ɗina, na bashi dama ya buɗe application ɗin ya kuma tura, wanda zan buɗe shi yanzu haka akan wayata in kwafo shi ainihin code ɗin da yake. Idan browser ɗin ta ƙyale mu, sai mu wannan, sai mu withdrawal kenan. Yawwa, 957 abin da ya bani kenan daga wancan application ɗin, wanda yanzu gashi nan kenan sun yi daidai, wanda yanzu an yi scheduling ɗin transaction ɗin, ana jiran network ya bamu dama gurin a succeeding. In kuka lura, za ku ga nan ya yi yellow rubutu, ma'ana network ɗin yana ta faman turawa da transfer ɗin, kuma yanzu nodes su ne za su karɓa su yi adding ɗinsa akan blockchain. Yanzu gashi ya koma green, processed kenan, abin mu ya je. So bara mu buɗe wallet ɗin mu ga idan ta karɓi shi saƙon namu kenan. So a transfer na cryptocurrency kawai network ne na transfer, saƙo ne da yake zuwa yana dawowa tsakanin nodes. So yanzu gashi nan zan buɗe wallet ɗin. Ok, Allah ya sa password ɗin ta yi daidai. Ba ta yi daidai ba saboda ina ka magana kuma. Alright, so yanzu gashi na sa password ɗin, hopefully ta shiga. To yanzu in kuka lura, kun ga 0.7 ɗina ya zo wallet ɗina a nan. To yanzu sai mu je kan maganar staking. A inda za ka je a wallet ɗinka akwai menus, tana da menus ɗinta a nan, wanda in ka buɗe shi za ka ɗauki staking. Da zarar na ɗauki staking, zan ga validators da suke da kuɗaɗen da suka yi staking, kuma suna ba da adadin percentage ɗinsu. Wannan 26,686 ya staking wannan. To zan nemo dai wanda na ga kamar yana da ɗan yawa. Wannan percentage fee ɗin shine abin da za su dinga caja gurin da za a yi bayan an yi validating. In an tashi an raba ladan, za su ɗauki 15%. To ni zan samu wannan mai 10% ɗin, kuma yana da yawan asset a cikin staking pool ɗinsa, wanda 6,319,787.53. To yanzu zan ce stake. Bayan na ce stake, A nan in na ga dama zan iya rubuta adadin iya wanda nake so. In 100 ne da ni, sai in sa ko 30 ko 50 ko da sauransu. To yanzu abin da zan yi shine gaba ɗaya abin da na turo daga can shi zan zo yanzu in yi staking ɗin shi, wanda zan zaɓi maximum. To na zaɓi maximum, so yanzu zan ce stake. To stake akwai wani abu da yake da shi. A wani lokacin yana ɗan zama kafin a gama confirming ɗin transaction ɗin, kuma bayan an yi confirming akwai abin da ake ajiyewa a gefe wanda ba a saka shi a cikin staking pool ɗin gabaki ɗaya. Yanzu in ka zo cikin my staking, bayan ka yi wannan abin da muka yi tare, sai ka taɓa my staking. A yanzu haka a total abin da na yi staking da wa'anda na yi a baya da wa'anda na yi yanzu, in kuka lura za ku ga 3.11 RENEC ne, wanda a yanzu wa'annan duk su ne validators ɗin da na zaɓa na staking. A yanzu bara na ga wannan ko shine validator ɗin da na ɗauka a yanzu. Yawwa, to shine. Abin da yasa na gane shine, a yanzu haka in kuka lura active stake ɗina is 0.0, sannan inactive stake shine total na wannan 0.74. To yanzu idan na danna undelegate zai fitar da ni daga cikin tsarin staking ɗin, amma idan na bar shi for some time nan ɗin zai ƙaru da wani adadi, afwan. So wannan dai shine hanyar da ake bi a staking. Kamar waɗannan kuma in kuka lura a nan gaba ɗaya abin da na yi staking 1.3, kuma inactive wanda ba a ɗauka ba is 0.6, wanda abin da aka ɗauka a ciki shine 68 RENEC, wanda 0.68 RENEC. Idan ka taɓa nan zai buɗe ma explorer ne wadda zai nuna maka ladaddakin da ka samu da kuma dukkanin abin da ya shiga ya fita a cikin tsarin staking ɗin. Allah ya sa wanda suka kalli bidiyon nan zuwa nan sun fuskanci inda na dosa, kuma da fatan za a yi subscribing domin mu ci gaba da samun ƙwarin gwiwar kawo updates irin wa'annan. Allah ya ba mu alheri.